Da farin ciki ya kashe wata baiwar Allah da muka je kawai taimako. Daga Fauziya D. Suleiman, na yi taimako amma ya zame min tashin hankali da na kasa aiki yau. Daga baiwa baiwar Allah kuɗi ta haɗi zuciya ta mutu. Na san ba ku manta da wata yarinya da kwanaki rayuwanta ta so lalacewa sakamakon kasa biya mata a kuɗin sauka da mahaifiyarta ta yi. Wani tsinannen mutum ya so yin amfani da wannan damar ya lalata rayuwarta. Allah ya kare ta har muka biya mata a kuɗin saukar. Daga nan muka fahimci gwara mu aurar da yarinyar nan tunda shekararta ba ta wuce 16 ba, ba ta da wayo. Mahaifiyarta ta ce ba za ta iya yi mata aure ba saboda daman ita ce ke wahalar yawon aikatau, take ce da marayun yaranta wanda su bakwai ne. Da ƙyar take iya samun 500 a rana ta ce da su. Shi yasa ma ta kasa biyan kuɗin saukar tsawon shekara 3. Hatta gurin zama gagara ta yi, sai da aka taimaka mata aka bata aron guri. Sai muka ce kar ta damu, a group ɗinmu na sadaka tijjariya za mu haɗa kuɗi mu yi wa 'yarta aure insha Allahu. Don haka aka saka rana. Tsawon watanni muna tara kuɗin nan. Jiya na tura wakiliyarmu kuɗin da muka tara a sai mata kayayyaki daidai na talaka, saboda gobe Asabar za a ɗaura auren. Ana kai kuɗin nan, matan nan ta kalli kuɗin ta fashe da kuka da murna. Tana magana cikin kuka tana cewa, wani irin mutane ne wannan? Yanzu daman yarta za ta yi aure ta samu wannan gatan, daman za ta ga auren yarta. Wace ce wannan Fauziyan? Ta dinga addu'a kala-kala, sai ta durkusa tana godiya ga Allah. Daga sannan bata motsa ba. Wakiliyarmu da ta ji shiru ta taɓa ta, ta ji babu numfashi, ta kira jama'a aka ɗauke ta aka yi asibiti. Yanzu dai baiwar Allah nan ta rasu saboda tsananin farin ciki. Ta rasu ta bar yaranta guda bakwai da Allah ne gatansu, ita ce gatansu. Sai ta fita ta yi aikatau take ciyar da su. Gobe ne ya kamata a ɗaura auren 'yarta, amma ba za ta gani ba abinda ta jima tana jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jima ban ga tashin hankali irin wannan ba. Kuɗin da ta gani su suka gigita baiwar Allah nan. Wallahi marayu suna cikin tashin hankali, ba a taimaka musu a inda suke sai kalilan da suka duba Allah. Jama'a, dan Allah ku dinga taimakawa marayu da iyayensu. Allah ka duba yaran nan. Wannan rahoto ya fito ne daga rubutun Fauziya T. Suleiman, wanda mu ma shafin SST Hausa TV muke jajantawa kuma muke addu'ar Allah ya ji kan wannan marigayiya da rahama, ya sa aljanna ce makomarta. Wa'annan kuma 'ya'ya bakwai da ta bar su, Allah ya zama gatansu a dukkan lamarinsu. Ya Ubangiji Allah, ke kuma Fauziya D. Suleiman, Allah ya taimake ki a cikin wannan taimako da kike yi wa al'umma daban-daban. Mu kuma muna kira ga al'umma da su yi mana subscribing na wannan tasha domin mu kasance a koda yaushe tare. Da zarar rahoto mai muhimmanci ya zo irin wannan, mu dinga sanar da ku a cikin wayoyinku na hannu. Mun gode, mun gode. Kuna sauraron waɗannan ƙayatattun shirye-shirye ne daga tashar SST Hausa TV. Ku yi mana subscribe domin kasancewa a kodayaushe tare, sannan kuma mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar SST Hausa TV tana alfahari da kasancewarmu tare da ku, domin wannan tasha kacokan an yi ta ne domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.